Tarihin Musulunci a Abu Yasir darasi babba.
Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. سورة العنكبوت. Wannan sura an yi mata lakabi da wani ƙwaro wanda shike wulaƙantacce a idan ainihin abin jama'a, wanda ake kyama. Duk wanda aka ce ga gizo-gizo, da an ce ga gizo-gizo a nan, za ka ga kowa ya miƙe yana bai san ya taɓa jikin shi. Shi ne al'ankabut, gizo-gizo. A sun miyar hazihi sura bi surati Ankabut. Mala ya ce an ambaci wannan sura da wannan suna na Ankabut saboda me? Li'anna Allah daraba al-ankabut mathalan al-mushrikina awliya'a min dunillah. Saboda Allah maɗaukaki a cikin wannan sura ya buga misalin gizo-gizo, misalin gizo-gizo wajen abin rashin matsayi, rashin abin da sauransu. Ga ainihin wato mushirkai waɗanda suka ɗauki wasu abubuwan bauta ba Allah ba, suke bautata musu, suna neman wasu abubuwa na duniya, wai ma hadda na lahira daga wurin waɗannan gumaka. Daga cikinsu akwai duwatsu gumaka, daga cikinsu akwai itatuwa gumaka, daga cikinsu akwai dabbobi, daga cikinsu akwai ma waɗanda duka don lalacewa gaba ɗaya su kwaɗi suke bautata. Sai aka buga misali da bautan nan da suke yi da ainihin abin nan gizo-gizo, al'ankabut. Saboda kamar yadda gizo-gizo bai da wani amfani, wulaƙantacce ne, ba zai iya maka komai ba, haka gumakan da su waɗannan mushrikan suke ainihin abin nan bautatawa ba su iya musu amfanin komai. Sannan wulaƙantattu ne in aka haɗa su da Allah subhanahu wataala, ko da da zinare da azurfa aka gina su, su ababen bauta waɗanda ake bautatawa, ba kawai itatuwa da sauransu ba, ko mutum ne ka ɗauka kana bautata mishi, ya zama a irin wannan matsayi na wulaƙanci da sauransu, bai isan komai ba a wurin Allah, bai cancanta a bautata mishi ba, komai ilimin shi, komai mulkin shi, komai hikimar shi da dabarar shi, komai iya sihirin shi. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi a aya ta 41, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa matsalul ladina
مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا.
Na'am.
وأن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون.
Aya ta fito karar ta yi bayani, tana nuna ba ma gizo-gizon ba, a'a, saƙar da yake yi yana ta ainihin abin da ɗaukan dogon lokaci, ya kamo nan, ya haɗa nan, ya zagaya nan, ya yi menene da sauransu.
Kuma a ce wai shine gida. Gida a wajen Ankabut, in ka zo gashi nan shine ba, shine akan gidan, ba wai gidan ya lulluɓe shi ko ya abin nan ba, a'a. Shine Allah Maɗaukaki ya ce masalul ladzina takhadhu min dunillahi awliya, misalin waɗannan da suka riƙi waɗansu a matsayin auliya, ababen ƙauna, ababen so, a matsayin waliyansu, ka masalul Ankabut, kai ka ce misalin gizo-gizo ne. Wannan gizo-gizo ittakhadha baita, ta bata lokaci aka yi sake-sake, aka yi gyara, aka yi menene na gida. Ai kowa ya san gidan gizo-gizo ne ko? Wa inna awhanal buyuti la baitul Ankabut, lalle mafi wulakanci, mafi lalacewa, mafi tozarcin gida ba shakka menene? Gidan gizo-gizo ne. Wannan gidan gizo-gizo, saƙar gizo-gizo ɗin nan, to wannan yanar ta gizo-gizo da ita da gumakan da suke bautatawa, ko da da zinare da azurfa haka abin nan tafiyarsu ɗaya. Laukanu ya alamun, ina ma da ainihin abin da sun kasance sun sani, da ba su bata lokacinsu akan aikin banza ba, su yi bauta ga wanda bai iya musu amfani. A cikin wannan jumlar aya aka ciro al'ankabut, da aka yi wa wannan sura laƙabi da ita al'ankabut, gizo-gizo. Gizo-gizo ya samu mukami. Ya ce wa waradat tasmiyatuha fi kalami ummina Aisha, ambatan ita surar da wannan sunan ya zo daga bakin uwarmu, mamarmu Aisha radiyallahu anha, matar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, a inda ta ce kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam yusalli fi kusufi shamsi wal fajri. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi sallah a lokacin kisfewar rana da kuma lokacin alfijir, ya sallaci arba'a raka'atin, raka'o'i huɗu. Idan rana ta kisfe ba ihu ake ana guje-guje, ana koke-koke, ana menene ba. Wa arba'u sajadatin, da sujadoji guda huɗu. Malam ya ce ya ƙara'u fi raka'atul ula, in ji sayyidatuna Aisha, a raka'a farko yana karanta suratul Ankabut. Daga bakin ita Aisha aka fara jin sunan ita wannan sura, suratu me? Ankabut, surar gizo-gizo. Yana karanta raka'ul ula, a raka'a ta farko yana karanta Ankabut ko suratul Rum, a ta biyu yana karanta suratul Yasin. Akhrajahu Daraqutni fi sunani. Babban makasudi, a ina ne aka fara jin cewa ita wannan surar sunanta suratul Ankabut? Daga bakin ummuna sayyidatina Aisha radiyallahu ta'ala anha, Allah maɗaukaki ya ƙara mata daraja. Malai sai wannan sura Makkiya ce, a Makka aka saukar da ita. Da haka ta fi mai da hankali sosai akan batun tauhidi, aƙida, domin ainihin abin nan mafiya yawa ba kaɗan ba daga cikin ayoyin da aka saukar a Maka ana karantar da aƙida ne. Saboda kafin ka zo kana karantar da mu'amala, su wane ne, su wane ne, su wane, sai aƙida ta zauna. Saboda haka kuke ganin tarin musulmi in babu aƙida ya zama abin nan, Allah ya sauke. Amma waɗanda suke masu aƙida su ne haƙiƙanin musulmai, waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ainihin azurta kuma yake taimakawa da taimakon shi, saboda suna tsare wannan aƙida. Don haka ba a samu wa'azi ya haɗe abin nan ƙasa ya ƙetara ƙasashen waje da makamantansu ba, sai da ainihin wato Malam Abubakar Mahmud Gumi ya fito yana karantar da aƙida. Izalatul Bid'a gwamnati suna ta amshi tuta daga wurin Malam Abubakar Gumi.
Ta zaga da ita duk ƙasan nan, duk wani gari da ake jin ba za a iya zuwa a yi wa'azi ba. Kun san da mun isa mu zauna nan a ce wai ana tafsiri kuma da sunan Izala, masallaci wannan a ce wai an haɗu ma ana sallah. Da fa babu, ba dama a irin waɗannan garuruwa, birnin Katsina, birnin Sokoto, birnin Kano da ina ne. Da zarar an ce za a yi wa'azi a Sokoto ko a Kano, to kamar tashin duniya. Su kuma Allah Maɗaukaki ya cusawa ainihin yan Izala bala'in aƙida na son sai an yaɗa wannan abin nan. Saboda haka daga ko'ina za ka ga mutane, tebur za ku gani fa tana cike da mutane daga ainihin abin nan Jimeta ko daga Kano ko daga Kaduna ko daga kawai ina za a je wa'azi. Me ake so a yada? Aƙida. Aƙidar me? Ta wasa ko ta gargajiya ko ta rudu? A'a, aƙidar ƙala Allahu ƙala Rasulullahi, aƙidar da Annabi Nuhu ya yi wa'azi a kanta, Annabi Ibrahim a kanta ya yi wa'azi, ka gangaro har zuwa kansu Annabi Musa da Annabi Isa alaihi salam, wadda aka cika ta a hannun Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da wannan Alƙur'anin da Allah maɗaukake ce: al-yawma akmaltu lakum dinakum.
اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
A inda Allah ya ce: al-yawma akmaltu lakum dinakum, ya Muhammad, ya sahabata Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ya ce a yau an cika muku addininku. Da haka daga ranar ba a da bukatan ƙarin komai a wurin kowa, an cika addinin. Saboda haka duk waɗannan masu bige-bigen ɗariƙu da menene da sauransu gaba ɗaya sun gaza fahimtar al-yawma akmaltu lakum dinakum. In falala kake nema, in walida, in menene, in menene, duka Allah ya ce wa atmamtu alaikum ni'mati, na cika muku ni'imata. Ni'ima ta duniya kake nema, ta lahira kake nema, dukiya ne, ainihin abin da ya shafi batun abinci ne, abin da ya shafi zamantakewa da auratayya da duka Alƙur'ani ya riga ya kammala, ba a yadda kowa ya zo da koda ƙwara ɗaya abu ya ƙara a kai ba. Wannan shine aƙida, wannan shine Izalatul Biɗa Iqamatus Sunna. Wa raditu lakum al-islam. Al-islam ma'ana wannan musuluncin da Annabi ya zo da shi, wanda aka saukarwa cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum, shine kadai in ji Allah ya yarda muku addini. Duk wanda ya kama wani rudu, wani shehi, wani kaza, wani wali, wani kaza, wani kaza kaza, abin da ya zo da shi babu shi a cikin Alkur'ani, babu ƙala Allahu, babu ƙala Rasulullahi, ku bar mushi abin shi. Ku riƙe Allah ya ce, manzon Allah ya ce, ku riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala rasuli illa al-balagul mubin. Allah madaukake ce wallahi idan kuka bi shi, wa shehu ko wani wani wani, wa in tuti'uhu, idan kuka bi shi, tahtadu, za ku shiryu. Ko ba haka Allah ya ce ba? Wa ma 'ala rasuli illa al-balag. Kuma wallahi a filin da aka saukarwa Annabi yayi bayani akan wannan aya, sai da gaba ɗaya ya tattara sahabbai, ya tsaya, ya miƙe, ya huduba. A cikin hudubar yana cewa: wallazi nafsi biyade, ina rantsuwa da wanda rayuwa take hannun shi, ma taraktu shay'an, ban bar komai ba. In zikiri kake nema, neme shi a nan wurin. Idan istighfari kake nema, wanne ne Annabi yayi bai yi ba? Gashi nan a cikin Alkur'ani, gashi nan a cikin hadisai sahihai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan salati kake nema, Annabi sallallahu alaihi wasallam mai tambaya ya zo ya tambaye shi, ya ce da Allah maɗaukake ce inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi, Allah da manzo suna salati ga Annabi, ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Yazo ya ce ya Rasulullah, mun san salati, mun san menene sallama, assalamu alaikum wa alaikum assalam. To amma ba mu san salati ba, menene salati? Ku duba wani babban abin mamaki.
Annabi bai ba shi amsa ba, sai da ya jira har mai tambayar ya damu, me yasa yayi wa annabi irin wannan tambaya? Saboda annabi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun, bai magana bisa son zuciya sai an yi mishi wahayi. Annabi fa kenan, ba wai shehinka ba. Annabi bai yin sai an yi mishi wahayi. Daga kan annabi duk wanda ya ce an yi mishi wahayi na cewa a yi kaza ko a bar kaza, falala kaza ko wajibi kaza ko mene, ko waye ya faɗi, ƙarya yake. Babu wani annabi sallallahu alaihi wasallam bayan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk wanda ya zo ya ce an ba shi kaza, an saukar mishi da kaza, a ainihin ilimance ya yi da'awar me? Ya yi da'awar annabta. La nabiyya ba'di, in ji annabi sallallahu, ba annabi wanda Allah zai yi mishi magana ko ya sa mala'ika ya mishi magana a ce ai kaza ko a bar kaza ko menene. Annabi ya ce babu shi a bayana. Makana Muhammadun aba ahadin min rijalikum.
كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين.
Na'am, wa kana Allah
وكان الله بكل شيء عليما.
shay'in alima. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Ina masu cewa jikokin annabi ne su? Ina masu cewa ai su ƴaƴan jikokin shehi wane ko wane ne kaza kaza kaza? Ana magana da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Muhammad bai kasance uban wani daga cikin mazajen ku ba, bai kasance ba. Walakin sai dai shi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Rasulullah, shi manzo ne na Allah, ɗan saƙo ne na Allah. Allah ya ba shi amana ta saƙo wanda daga kanshi aka rufe, kamar yadda muka yi bayani a baya. Shi ne cikamakon annabawa, khatamar walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin. Shi ne shi manzon Allah ne, kuma cikamakon duk wasu wanda Allah zai yi magana ya ba su wani hukunci, a yi kaza ko a bar kaza, falala kaza da sauran ire-iren. Babu, daga kan shi an rufe, in ji Allah Maɗaukaki. Kai waye faɗi maka cewa an buɗe? A ina aka buɗe? A kan wa aka buɗe? Allah ya samu dace. So batun maganar aƙida shine babban al'amari a koyarwar dukkan manzanni, kamar yadda yake shine abin da ya zama ya ɗauki lokaci a karantarwar Izalatul Bid'a a Iqamatus Sunna, kuma har yanzu no compromise, ba a maganar ainihin sassauci. Saboda me? Don babu aƙida duk aiki rusasshe ne. Idan aka samu aƙida, aiki ɗan kaɗan sai Allah maɗaukake turbanya maka lada, ya turbanya maka lada. Wannan azumin da ake, da irin falalar da ake faɗi a kan shi, da sallolin da ake a ciki, da ciyarwa da menene, wallahi in babu aƙida, in babu aƙida sam, Allah Maɗaukaki bai karɓa. Allah ka samu dace. Wannan aya tana da ayoyi 69, tis'un sittuna aya. Wa mawdu'uha ar-ra'is, malam ya ce kanun abin da take karantarwa shine cewa annal imana laysa kalimatan tuqalu faqat. Imani ba kalma ce wadda kawai ake faɗi da baki, la ilaha illallah, la ilaha illallah, kawai shikenan. A'a, hatta yashabuha al-amal, har sai aiki ya haɗu da ita. La ilaha illallah tana nufin bin dokokin Allah. La ilaha illallah tana nufin barin nesantar dokoki waɗanda Allah ya kafa akan abubuwan da za a nesanta. Babu mai halattawa ko haramtawa sai wa? Sai Allah subhanahu, bisa cancanta a sama da ƙasa da gabas da yamma da kudu da arewa, sai wa? Illallah, sai Allah shi kadai. Wani Allah Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
La ta'khudhuhu sinatun.
لا تأخذه سنة ولا نوم.
To dakata. Kamar a tambaya wane ne, wani Allah ne, wane ne shi? Qul huwallahu ahad.
قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Kufuwan ahad. Kamar a tambaye ka washi wane ne, wane ne Allah nan, kaza kaza kaza. Allahu khaliqu kulli shay. Allah shine mahalicin kowane irin abu, sama da ƙasa da gabas da yamma da kudu da arewa, da wanda ka sani da wanda baka sani ba, da wanda an san su da waɗanda ba, ko menene gaba ɗaya, waye mahalicin su? Allah shine wa.
الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل.
Allahu khaliqu kulli shay wa huwa ala kulli shay'in wakil. Zalikum Allahu rabbukum fa'buduhu. Wani shine Allah Ubangijinku, abin bautatawarku, shi kadai ku bautata mashi. Duk wani abin da ake bautawa ku bar shi gefe guda. Ko ƙarya aka yi aka ce ana bautatawa Annabi Muhammadu, wannan ƙarya ne. Annabi Muhammadu ba a bautata mashi, shi da kanshi ya ce ba a bautata mashi, ba a bautatawa kowa sai wa? Sai Allah. Da annabi yana raye ka zo ka ce za ka yi mishi bauta, in baka tuba ba sai ya sa a kashe ka, dan ka yi mushrikanci, ka yi abin da Allah bai gafartawa in aka mutu ba a tuba a kansa. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Wannan sura tana karantar da as-sabru alal ibtila, yin haƙuri da dauriya da cijewa da mai da al'amari ga Allah subhanahu wataala akan jarrabawa iri daban da Allah Maɗaukaki ke jarraba al'umma a jimlace ko kuma daban-daban. Yana daga cikin ainihin jarrabawa fatara, yunwa da sauransu. Don ku tuna da waye mai ciyar wannan ne, shine Allah. Ku koma ku bautata mishi, ku roƙe shi ya yaye muku. Ko ya jarrabawa irin ta gaba ɗaya, ku duba kwanan nan a cikin minti 5 wajen mutum miliyan nawa sun shiga halin kakanika, wajen 100,000 nawa sun mutu a ainihin abin nan Turkiya da Syria. Ku duba wurin da ainihin abin nan dauloli ne ma muna iya cewa na musulunci, amma an saki addini, ana ta yin abin da aka ga dama sabanin addini, ba a irin Najeriya kawai ba, har a irin su Turkiya da Suriya. Wallahi Allah Maɗaukaki bai sauko da bala'i da mai sai akwai dalili. Ai kuna da labari ko? Cikin minti nawa? Minti 5 girgizar ƙasa. Inna zalzalata sa'ati shay'un azim idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddisu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha. Yan uwa, zalikum Allahu rabbukum, wannan shine Allah Ubangijinku. Wallahi summa tallahi, Allah da ya jarrabi Turkiya da Syria da wannan irin jarrabawa yana iya jarrabar Najeriya, yana iya jarrabar Katsina da Kano da Sokoto da ma ainihin ko, wallahi yana iya jarrabar har mutanen Makka. To ibtila'i yana nan iri daban-daban. Idan ya faru to sai a yi ta addu'a. Ibtila'i irin na rashin lafiya abubuwa ne masu sauƙi in ka gwada da ire-iren waɗannan ibtila'i. Mutum ya tashi yana kwanci da shi da 'ya'yan shi da iyalan shi da kawai ya farka shi kenan a lahira.
Mafiya yawa yara ƙanana ne suka tsira daga cikin ainihin manya-manyan gidaje, uwa da uba da 'yan uwa da, amma sai a ɗauki, sai a jawo jariri. Wani ya yi kwana 7, kwana 10 a ƙarƙashin abin nan ɗin, abin nan na gine-gine, amma an fito shi da ran shi don ya zama mai, don ya zama aya. Allah ya sa mu dace. So don haka mai ta haƙuri, mai ta juriya, mai ta addu'a idan mun samu jarrabawa. Daga cikin jarrabawa nan har da yunwa da muke cikinta, da talaucin da muke fama da shi. Wane ne mai azurtawa? Allah. Wane ne mai talautarwa? Allah. Haka da ko ba kawai? So ashe ba waɗannan ba ne. Su kawai ga su nan dai ba su da ikon yi in Allah bai yi ba. Saboda haka mu roƙi Allah subhanahu wataala ya yaye mana. Mun shiga cikin watan Ramadan, wata mai alfarma, watan karɓa addu'a. Mu roƙe shi ya yaye mana bala'o'i da sauran ƴan uwanmu da suke ƙasashe daban-daban. Allah ya yaye musu waɗannan bala'o'i da jarrabawa da sauransu. Idan Allah ya jarrabe mu, Allah ya ba mu ikon dauriya mu ci wannan jarrabawa. Wa rida bi hukmillahi ta'ala, kuma tana karantar da yadda da hukuncin Allah subhanahu wa ta'ala. Duka za mu zo daki-daki cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Wa zalika taklif. Sura tana da tushe ɗaiɗai kamar guda uku. Tushe na farko shine ya tanawalu haƙiƙatul iman. Farkon za ku ga yana ainihin kawo batun bayani ne akan haƙiƙanin imani da sunna ta jarrabawa da fitina da kuma makomar mu'minai da kafirai akan duk waɗannan ainihin abubuwa. Suna ta jarrabawa da ainihin abin nan sauran duka al'amarin da ya shafi imanin da sauransu, wato makomarsu duka suna komawa ga wa Allah subhanahu wa ta'ala. Makomar mu'minai za ta zama kyakkyawa, makomar kafirai za ta zama mummuna. Wannan shine karan abin nan jumla ta farko da ayoyin ita wannan sura ke karantar da mu. Sai al'unsur thani, wato tushe na biyu, ya tanawalu qisas al-anbiya. Shi wannan kuma jumlar tana ainihin kawo wato kissosi da bayanai da labarai na annabawa, kamar Annabi Nuhu da Annabi Ibrahim da Lut da Shu'aib. Wa fihi ishara ila qabilati Ad wa Thamud. Cikin waɗannan ainihin kisosi na waɗannan annabawa za a ɗan yi mana nuni akan waɗansu mutane da suka gabata da Allah Maɗaukaki ya ba su ƙarfi, ya ba su ainihin abin nan ni'ima, ya ba su ƙwarewa da sauran su ne Adawa da Samudawa. Amma da suka saba wa Allah subhanahu wa ta'ala, suka bi son zuciya, suka bar koyarwar waɗannan abin nan manzanni, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya halakar da su. Ba su gagari Allah ba. Allah ce wa amma Adun fa uhliku bit taghiya, wa amma Samud fa uhliku bit taghiya, wa amma Adun fa uhliku bi rihin sarsarin atiya. Wane ne ya kawo wannan? Sakharaha alaihim saɓa layalin. Allah subhanahu wa ta'ala, saɓa layalin wa thamaniyata ayyamin husuma fatara alqawma fiha sar'a ka'annahum a'jazu nakhlin khawiya. Saboda mai? Saboda sun saba wa koyarwar manzanni, sun ƙaryata manzannin Allah, sun kiyarda su tabbatar da ainihin tauhidi. Allah Maɗaukaki duk da ƙarfinsu da fawarsu da menene, Allah ya halakar da su, ba su isa su gagari Allah subhanahu wa ta'ala ba. Wa yusawwiru hadha al-qisas, waɗannan kisosi suna suranta mana ma wujida min iqab, abin da aka samu na uquba wa fitan da fitintunu daban-daban fi tariqid da'awa, a ainihin hanya na da'awa, yadda ake fama da ainihin wahala, ana fama da challenges da jefa da kamawa a ɗaure da kashewa da tsenuwa da ɓatanci da makamantan ire-irensu. Amma duka wannan suna ce ta da'awa. In kun yi haƙuri, sai Allah Maɗaukaki ya taimake ku kamar yadda ya taimaki waɗannan manzanni da aka buga misali a kansu, wanda za mu ji a cikin wannan sura da yardar Allah subhanahu wa ta'ala.
Wa yatahaddasu an tahawili min sha'ani hadhihi al-aqabat amama quwwati al-iman, kuma yana yin magana akan ainihin wato irin barazana, irin ainihin abin nan tsoratarwa, irin wato ainihin firgitarwa wanda cikin yardar Allah yake ainihin gaban waɗannan matsaloli da fuskiloli da waɗanda suke gaban ainihin abin nan masu da'awa, yadda za su zama wato amama quwwatul iman, a gaban ƙarfin imani da hukuma da 'yan iska da su zo sai sun kare wannan da'awa, sai sun karya ta, sai sun karyata ta, sai sun yi menene. Amma cikin yardar Allah subhanahu wataala da'awan nan masu yinta za su tsaya da ƙarfin imani a gaban duk waɗannan bala'o'i da musibu, sai Allah Maɗaukaki ya taimake su sun samu nasara. Na sani a wannan garin akwai waɗanda ba zan fito in faɗi sunaye ba, sun ba da notice cewa ko dukiyarsu za ta ƙare sai sun gama da Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Suna da ƙarfi, suna da fawa, suna da dukiya. Ina suke yau? Ina suke? Ita da awar fa. Saboda me? Saboda ta Allah ce, saboda Allah ne ake yin ta. So masu da'awa dole sai sun daure, sai sun yi jihadi, sun yi wahala, sun yi aiki, kamar yadda za mu ji a cikin wannan sura da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Wal i'timadi ala qudratillah, da kuma ainihin dogaron masu da'awa zuwa ga tauhidi akan ikon Allah subhanahu wa ta'ala, wal mudhi fi tablighi risalati, da ci gaba ba wani ainihin shayi ba ja da baya wajen isar da ainihin saƙonnin Allah subhanahu wa ta'ala, saƙonni na kalmar la ilaha illallah, tabbatar da aƙida da cewa Allah ne kaɗai abin bautatawa, da yin aiki da ƙala Allah ƙala Rasulullah cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi tallahi, waɗanda Allah Maɗaukaki ya taimaka aka fara harkokin Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna da su, Allah ya raya su suka zo wannan ainihin abin nan lokaci, za su ƙara gaskata waɗannan kisosi cewa wallahi game da ainihin abin nan da'awa ta gaskiya, waɗannan abubuwan gaskiya ne. A mafarki lima wani taɓa mafarki za a waye gari a ce an samu masallaci irin wannan na Izala ba. Waɗanne muke ta maneji da su? Akwai ma waɗanda da mun zo an gina za a nan a rushe wurin ma sai an tone saboda kada a kawo Izala. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allah mun gode maka. Wa ta'aqqabat sura ala hadhihi al-qasas ko ala hadha al-qisas, kamar yadda aka rubuta. Wannan sura ta rufe a wajen bayanin rufewanta, ta zo ainihin da bayanin rufewa ga waɗannan ƙisosi bi matsalin, da wani irin misali wanda zarabatu, ita surar ta buga shi, li hawani quwwar shirk, don a nuna mana ainihin raunin ƙarfin mushrikanci da raunin zalunci a gaban da'awa ta ainihin abin nan Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha al-masal huwa baitul Ankabut. Wannan misali shine wato gidan ainihin gizo-gizo, a ainihin gwada misalin fawa da ƙoƙari da na mushrikai da azzalumai na ƙoƙarin hana ainihin abin nan addinin Allah ya yaɗu, baya da tasiri. Za a waye gari watakila in ka je a cikin shara ma ka ɗanga abin nan ɗin wannan abin nan na gizo-gizo da sauran na gidan gizo-gizo da sauransu, amma su babu su, babu kamar su, ka Allah ya kulaku, kamar ba a halice su ba. Allah shi kyauta. Sai asali na uku, al'unsar salis, shine ya tanawalu nahya an mujadalati ahlil kitab. Ya ainihin ƙunshi ayoyin sun yi na bayani ne akan hani akan jayayya da ahlul kitab, mummunar jayayya, illa bil husna, sai in jayayyar da za a yi, debate din da za a yi, muqabala da za a yi, Ta hanya mai kyau ce da abubuwa waɗanda suke masu kyau. Za a kawo ƙala Allah, ƙala Rasulullahi, a turmuje hancin waɗanda suke magana da'awa ainihin akwai Allah ɗa, akwai Allah uba, akwai Allah uwa, suke da'awar Trinity kenan ko, da ainihin masu da'awar cewa Isa Allah ne. Isa ba Allah ba ne. Wane ne shi Isa? Isa manzon Allah ne, kamar yadda Alkur'ani ya bayyana a cikin ayoyi da dama. Wane ne Musa? Musa manzon Allah ne, ba Allah ba ne, ba a bautata wa Musa, balantana su Uzairu da makamantan ire-irensu. Za a ainihin kawo irin wannan wa ya tanawalu wahdatad din. Wannan ainihin jumla ta ainihin abin nan ƙarshe za ta kawo wato ainihin haɗuwar ainihin addini wal aqida wal iman, haɗuwar ainihin addini da aƙida da imani na dukkan manzanni na Allah, na duk wani addini da Allah subhanahu wata'ala ya saukar, imanin dai guda ne, dukkan shi ya sauka ne akan me? La ilaha illallah. Zamanin Nuh, Nuhu Rasulullah. Zamanin Ibrahim, Ibrahim Rasulullah. Zamanin annabi ainihin abin Sulaiman da Dawud da sauransu, su ma manzannin Allah. Zamanin Annabi Musa, Musa Rasulullah. Zamanin annabi Isa, Isa Rasulullah. Zamanin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Muhammadun Rasulullah والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومن استطاعه فآزره فاستغلظ واستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. Allah ka samu dace. Allah ka tabbatar da mu akan addini na waɗannan manzanninka, aƙida ta la ilaha illallah, mu tsaya akan Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wata hadi zalika ma addinin Qayyim, da haɗuwar wannan tare da wannan addini miƙaƙƙe. Wanne ne shi? Wanda Allah ya ce zalika addinul Qayyim. Wannan shine addini wanda shike miƙaƙƙe. Ah, Allah rama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Ya marhaba, ahlan, ka iso lafiya, marhaba. Allazi yajhadu bihi al-kafirun, addinin nan miƙaƙƙe na ƙwarai, addini guda ɗaya na Allah subhanahu wataala a doron ƙasa gaba ɗaya. Wane ne shi? Inna dina inda Allahi al-islam. Addini yadda je karɓaɓɓe a wurin Allah shine mai al-islam. Akan shi ne duk waɗannan manzanni suke. Allazi yajhadu fil kafir, wanda kafirai suke musanta shi. Wa yahtatimu bitathbit wal bushra wa tuma'nina lil mujahidin fillah. Wannan ainihin abin nan asali na ƙarshe na uku yana cikawa da tabbatar da bushara da samun nutsuwa ga suwa almujahidi na fi sabilillah, masu yin aiki, masu yin jihadi da dukiyarsu, masu yin jihadi da iliminsu, masu yin jihadi da mulkinsu, masu yin jihadi da kujerarsu, masu yin jihadi, masu yin jihadi, masu yin jihadi don ɗaukaka kalmar Allah, almuhtadina ila sabili, waɗanda suke shiryawa zuwa ga tafarki na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ka samu dace. Ya yi lokacin yau 2 ga watan Ramadan na wannan shekara 1444, wanda ya daidai da 24 ga watan uku shekara ta 2023. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mun dace. Abubuwan da muka faɗi daidai, Allah ka ba mu lada. Waɗanda muka yi kuskure, Allah shi yafe mana. Allah ya sanya mu cikin bayin shi waɗanda zai yi wa rahama a cikin wannan wata mai albarka. Allah ya sanya mu mu samu cikakken lada na zama da muka yi don karanta da fassara da sauraron waɗannan ainihin abin nan bayanai na tafsirin ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ka sa mu dace. Kamar yadda ainihin da yardar Allah subhanahu wa ta'ala muka kawo daidai wannan lokaci, ya rage ɗan lokaci kaɗan a sha ruwa. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu sha ruwa lafiya.
Ya azurta mu cikin waɗanda za su tsayo a cikin wannan dare don ainihin abin nan yin salloli koyi da manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu zama cikin waɗanda kada shaidan ya samu galaba a kansu, kuma ya azurta mu da azumtar na gobe lafiya. Allah ya sa mu dace. Allah ma sai mana addu'a. Kamar yadda na ce, yana da muhimmanci wannan irin yanayi da muke ciki. An gama zaɓuɓɓuka, abin da ya rage waɗanda aka zaɓa su hau kujera. Kun san Allah Maɗaukaki akwai shi da jarrabawa, musamman ire-iren wannan abin da aka yi. So mai ta roƙon Allah subhanahu wataala, waɗannan shugabannin Allah Maɗaukaki ya kama hannunsu zuwa ga samun nasara, ya azurta su da yin adalci da tabbatar da gaskiya da riƙon amana. Mu kuma Allah ya azurta mu da yi musu addu'a. Allah ya sa kada mu kasance masu tsine musu, masu zagin su, domin kada lalacewa ta shafe su ta shafe mu. Wassalamu alaikum.
ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da al'umma hanyar gaskiya.
Ku zo ga wani.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Hakika mutane masu yawan gaske na buƙatar ilimi mai inganci, kuma suna da ƙishirwar ingantaccen ilimi, musamman na addinin Musulunci. Abu Yasir Institute cibiya ce da ke samar da bidiyoyi masu ilmantarwa da suka jibinci fannoni daban-daban. Ku sani, wannan tasha na gudana ne sanadiyar goyon bayan da mutane irin kuke bayarwa. Kar ku manta ku tura zuwa wasu domin al'umma su amfana. Ku tuna, ɗaukar nauyin ilimi na ɗaya daga cikin alkhairai masu gudana. Ana yi wa irin wannan kyauta da laƙabin sadaka mai gudana, ma'ana sadakatu jariya. Domin ba da gudunmawarku ko taimako, danna link ɗin da yake ƙasa cikin sashen description, ko ku bibiye mu a donation page ɗinmu. Allah ya amshi kyautatawar mu ya kuma datar da mu baki ɗaya, amin. Abu Yasir Institute, ilimi da samar da ci gaba domin al'umma.